Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato Dausayi TV Channel, inda za mu gabatar muku da labari mai suna Abadan Da'iman, wanda shahararriyar marubuciyarku wato Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, za ta ƙayatar da ku a cikin wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. A sha sauraro lafiya. Da sauri na fito saboda na makara yau ma, ina sauka na samu suna ta karyawa. Neman guri ne na zauna na dafa hannunta tare da matse su kaɗan na ce, "Sweetheart." Ɗago blue eyes ɗinta ta ta kalle ni yayin da ta nuna min abincin da cokalin hannunta. Dafa goshina ne na sa hannu na fara ɗibar nawa ina fara ci, ita kuma ta tsame hannunta daga nata ta ce, "Anty, yau ma kar ki manta da ni, ina ta baki uzuri don ba na son fushi da ke. I love you." Sumbatar kumatuna ta ta ɗauki school bag ɗinta, bin bayanta ne da ido. Ban san lokacin da ƙwalla suka zubo min ba. Amma Minarsen Ahalan babanta ɗan Amma Minarsin Ahalan babanta ɗan Latin American ne. Sabida abubuwa guda uku da ta haɗa, sam babu wanda ta ɗauka daga gare ki. Blue eyes ɗinta da kuma farin gashinta da farin fatarta. Sam babu kama a tsakaninku, kuma banda na san a gidan nan kika haife ta, da sai na ce ɗauko 'yar mutane kika yi. Murmushi dai tana goge ƙwallon da take sauka daga idanunta, kurɓar tea ɗin gabanta ta yi. Bata wani sha ba ta miƙe tana kallon Abul Bashar. Ta ce, "Ahlan Aliyu Indimi, ruwa huɗu ce a gauraye da jikinta. Kanuri half gami da Baturiyar Latin America, sai Fulani da Shuwa Arab. Duk da ta kowane fuska za ta iya amsa sunanta, wannan shine bayanin iyayenta da kakanninta. Don Allah my dear, ka bar tunanin abubuwan da suka gota." Da sauri na fita daga gidan, zuciyata tana ƙuna da zafi, wanda lokaci ɗaya rayuwa ta yi min juyin masa.
Goge fuskata na yi na shiga mota, a hankali na ja motar na fita. A titin da zai kai ni National Hospital Abuja, a daidai shataletalen da zai kai ni asibitin muka tsaya kafin a sake mu. Wato wata mota ce ta zo wanda ban damu da na san wata iri ba ce ba. Wani irin faɗuwar gaba na ji har numfashina na shirin ɗaukewa. Dafe ƙirjina ne na shiga waiwaye har aka ba mu hannu, hon ɗin mutane ne ya rikita ni. Da sauri na tada motar na bar gurin inda na shiga hanyar asibiti. Tafiya mai ɗan tazara ya kai ni can, duk da haka zuciyata tana ta barazana kamar za ta buga haka na shiga cikin asibitin na yi fakin. Ba na jin daɗin jikina, wayar hannuna ce ta yi ƙara, na ɗauka kaina a sunkuye. Ina magana da Mamu matar kawuna. Wani iri na ji a jikina, take na ɗago kaina na shaƙi iskar da ta kaɗo min turarensa. Juyawa ne na ga wasu maza biyu, ɗaya na tafiya ɗaya ya tsaya cak. Ganin ba shi da niyyar juyawa ya sa ni na juya, ashe shi ma juyowa ya yi dafe da ƙirjin shi, wacce take bugawa kamar za ta yi waje. Ganin na ci gaba da tafiya ban juya ba, amma kallo na yake sosai. Brain ɗin shi hasko mishi wani abu na daban, zuciyar shi na raya mishi wani abu na daban. "Mu je mana Aliyu," in ji abokin tafiyar shi. Ƙwace hannun shi ya cike da damuwa ya ce, "Na bar abu mai mahimmanci a rayuwata. Ban kuma san menene wannan ba. Ina ji a jikina na bar wata duniya wadda ake neman na ci gaba da rayuwa a can, amma ban san wata duniya ba ce wannan." Kar ka damu, za ka warke ka tuna da duniyarka. Amma ka sani ba lallai ba ne mamma ta sake barinka ka dawo da duniyarka daidai. Duk da ka san burinta a kanka, mu je don Allah. A hankali ya taka har cikin motar su, ɗago kai ya kalli inda muke tare da abokan aiki na muna gaisawa, amma bai ga fuskata ba. Yana kau da kanshi, ni ma ina bin motar da ido wanda glass ɗin motar ya rufe su. Ganin kamar na san wanda ke cikin motar ne har suka ƙule. Yau ma kamar kullum Dr. Shiba.
Nayak ne ya shigo mana inda ya jagorance mu akan aikin da muka yi. Sai bi na yake da ido, ni kuwa na tsuke fuskata har muka gama zan fita. Ya kira ni dan dole na bi shi ofis ɗin shi. Zama ne kaina a sunkuye. Jefo min wani files ya cikin nutsuwa ya ce ga wani case tun daga USA sun dawo da shi nan ƙasar. Kuma na ga babu kayan aikin da za a yi, amma na ce tunda a Chicago kika yi karatu ko za ki jagorance su. Kuma manyan mutane ne iyayen yaron. Da alamu za su zuba kuɗi, ki taimaka mana. Ɗazun gayen ya zo, kar ki gan shi kamar me. Kamar me, duk da ni ma kamar ni, duk da ni ma farin fata ne, amma nashi ya gauraya da yawa, ki duba record ɗin shi. Ya losing memory shi ne over 6 years sanadin hatsari. Ɗaukar files ɗin ne na fita daga ofishinsa don ya cika maganan tsiya. Oh, Minarsin ba magana sai fita. Ba magana sai fita. Ki duba mana dai don ni ma na kusan yin shadi next year kuma na san zaki bikin ko? Na kusa yin shadi next year kuma na san zaki bikin ko? Dr. Nayak, kana damuna fa. Na ce mishi sannan na fita daga ofishinsa baki ɗaya. Ko da na shiga ofishinmu na samu ana jira na za mu duba marasa lafiya, manya da ƙananan likitoci. Fayil ɗin na ajiye a drawer ta muka fita, a hankali muke bin layin masu taɓin ƙwaƙwalwa. Ba mu dawo ba sai ƙarfe 12 lokacin mun fita break. Da sauri na zari key ɗin mota ta zuwa makarantar su Ahalam. Ina zuwa na samu ba a tashe su ba, zama ne a gurin ana tashin su na shiga da card ɗina. Na wuce ajin su na gaida malamar. Samun Ahalam ne ta ci kuka har ta gode wa Allah sai gyatsa take. Kallon malamar ne na ce, "Madam, me ya same ta?" "Sorry ma. Ranar Friday sun yi faɗa da Ikhlas Haidar." "Ni fa ba shi na tambaye ki ba, me ya sami ‘yata na ce?" "Okay, dama Ahalan ta bigi yarinyar shi ne, uwar yarinyar ta zo ta rama mata. Yauwa, ga ta nan ma." Ɗaga rigar Ahalan ne na ga shatin kwanciyar bulala a jikinta, raina ya masifar ɓaci. Ahalan ce kawai ta rage min shaida a duniya, shi yasa ba na ƙaunar a taɓa min ita. Juyawa ne na ga wata gunzumemiyar mata, ban san lokacin da zuciya ta ciwo ni ba na kifa mata mari guda uku. Sai da ta zube a ƙasa ina wuci na ce ko da wasa kika sake mafarkin taɓa min ‘ya sai hukuma ta raba ni da ke, banza jaka. Yo ni na zata ita ce uwar ‘yar. Ni na zata ma ita ce uwar yarinyar, ashe ma wai ‘yar aikin yarinyar ce. Juyawa ne na dallawa yarinyar harara, da sauri ta koma bayan Ahalan. Kallon Ahalan ta ce, "Anti, kin ce ina haƙuri, me yasa kika yi saurin hannu?" Bincikar ta ne na je ofishin shugaban makarantar na ce ya bani takardu sauyin makaranta. Haƙuri ya ta bani, da na jawo shi na ɗauki ta muka fita. Ina barin gurin sai gashi tare da jami'an tsaro har cikin makarantar. Na aka labarta mishi abin da ya faru, ajin yaran ya je ya sami 'yar aikin 'yar shi. Kallo ɗaya ya mata ya ce, "Me ya faru?" "Sir, wallahi Ikhlas ce ta tasa ni. Wai sai na zane yarinyar. Har ta faɗa wa Big Madam da mamanta. Shi ne suka bani bulala na zo na zane ta. But sir, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba." Jinjina al'amarin ya juya abin shi bayan shi suka bi. Ko da suka isa gidan kallo ɗaya wa uwar yarinyar da mahaifiyar shi da suke zaune. Hannun shi na cikin aljihun shi ya ce, "A kan me za ku saka a dakar musu ‘ya? Na gode da bata kama Ikhlas ta fasa mata baki ba. Ke kuma Angela, ki tattara naki naki ki bar gidan nan ko kuma na sa a yi waje da ke." Yana gama faɗa haka ya haye sama, zuciyar shi na zafi. Tsaki uwar shi ta kafin ta ce, "Ki zauna, babu inda zaki. Kautsar, ki shiga ki lallaɓa shi, ita kuma matar da ta sa ya dawo yake masifa zan sa a kore su a school ɗin. Kin ji my baby? Kika ce da daddy. Kin ji my baby?" "Mamma, kar ki fara wannan kuskuren na faɗa miki." Ta sama ya yi mata magana. Baturiya ce farasol, gashin kanta ma haka, amma musulma ce. Ruƙayyatu, tunda na kai ta gida na nema mata magani ta sha na kwantar da ita. Kiran Shukura ne na faɗa mata Ahalan ba lafiya, sai gobe zan dawo. Tana kwance hannunta cikin nawa ta ce, "Anti, waye babana kuma ke ce mamana?" Ƙwalla ne suka fara ciko min ido na ce mata, "Ahalan, waye miki wannan maganar?" Murmushi ta cike da jin zafin ciwon da ta ce, "Anti, 'yan class ɗinmu ne suke faɗa min ni ba ni da baba, sannan ni albino ce saboda ke ce kika haife ni a bad way. Shi babana bai taɓa zuwa ɗauka na ba."
Rungume ta ne cikin kuka na ce, kina da uba Alan, ke ma halattacciyar ‘ya ce, amma waye shaida na? Shi ne kaɗai shaida na lokacin da ya samu abin da yake muradi ya tafi ya bar ni da tashin hankali da damuwa. Ki yi haƙuri. Kuka na saka a ɗakin sosai. Washe gari bata je makarantar ba, ni kuma na tafi aiki na. Ina zuwa Dr. Nayak ya tare ni da maganar takardar da ya bani. Ina shiga ofishinmu na fara duba takardar. Colonel Aliyu Ibrahim Indimi aka rubuta a jikin farkon bangon takardar. Dafe ƙirjina na ya tsorace, miƙewa na yi raina na ƙara ɓaci. Hango wancan ranar ne da Atta yake kuka da su yarda da ni da Aliyu akwai aure. Suka kore mu har shi Aliyun ya ce bai san mu ba. Dukan ƙofar nan ya buɗe wurga mishi fayil ɗin da cike da ɓacin rai na ce, ka faɗa wa Hajiya Ruƙayya Ibrahim Indimi ta nemi wanda zai mata jagora, ni Minarsin Abdullahi Gwangola ba zan taɓa saka hannu a ceto ɗanta ba, gwara ya mutu. Ina gama faɗa haka na juya na bar ofishinsa, kiran wayar ta yayi ya faɗa mata. Kafin ka ce me sai ga sojoji da ita suka taho har ofishinmu da Dr. Nayak. Kallo ɗaya ne musu na tattara kayana cikin izza na ratsa ta gefen da zan wuce. Binciko ni ta yi ta dawo da ni, murmushi ne na ce, lafiya Hajiya? Cikin ji da kanta ta ce, dole ki min abin da na ce. Zan biya ki ko nawa ne ki mana jagora zuwa Chicago. Zan kai yaro na can. Rike bakina na cike da dariya na ce, haba ki ce ɗanki da kika yi taƙama da shi ya haukace. Idan baki manta ba bari na ƙara tuna miki da wannan kalmomin. Zan dawo gare ku a lokacin ku ne za ku buƙaci na saurare ku. Amma ina na muku nisa. Haidar kai za ku fi kowa wahala kuma za ku zo da kuɗinku kuna neman taimakona. Ina ce muku ku ɓace min da gani. Da fatan kin ɗauki hasken batuna ko? ‘Yar makiyaya masu yawo da tallan nono. Kika zo neman buƙatar lafiyar ɗakinki za ki iya fita ki kika zo neman lafiyar ɗanki za ki iya fita ki bani guri dan ina da abin yi. Idan kin so ki zama ɗan ƙaruna ki yi ta zub da kuɗi don wadata da arziki. Aiki ne dai ba zan yi ba ko da kuwa duniya da abin cikinta za ki bani. Abu wani sarkin ba dai ni ba. Dama jiran ku nake kuma kun faɗo hannuna. Aminatu Nasir, Inkiya, Minarsin. Zufa ne ke karyo mata, neman guri ta ta zauna jikinta na rawa, a fusata ta ce, dama tana raye? Minarsin? Waye zai bani amsar tambayata? Da sauri Mrs. Indimi ta fita zuciyarta na barazanar tarwatsewa. Minarsin, waye ya tsaya miki? Fuhu suka fito daga cikin asibitin, PA ɗinta ne magana da sauri ya ce, madam, kar ki ce za ki wani mugun abu, kar ki manta yarinyar tana da connection da asibitin ƙwaƙwalwa na Chicago. Kar ki bari zuciyarki ta rinjaye ki har mu rasa Haidar. Shi ɗaya ya rage miki, ki bi ta da sannu ki samu ta yi mana hanya, in ya so sai mu kashe ta. A fusace ta juya tana mishi wani kallon banza ta ce, ka sa abu diddiginta a san meye ne lagonta, a san meye ne weak point ɗinta, da shi zan sa ta dole ta yi min aiki. Na baka 24 hours, maza ka je. Cike da rashin jin daɗi suka bar asibitin. Ni ma daga asibitin gida na wuce ban ɗaki na shige na wanka na zauna a gaban miro. Shigowar Alam ya sa ni ɗaukar hijab ɗina, ita ma kunya ya sa ta juyawa sai da na kira ta. Shigowa ta tana raɓa gefe, na ce, zo nan honi, me ke damun ki? Mama, dama ina son ki kai ni shopping mall ne idan ban takura ki ba. Yau shekara 5 da watanni amma Allah ya ba ta baiwa da nutsuwa. Miƙewa ne na saka kayana na ce, jira ni ina zuwa, da gudu ta fita da tsallanta. Ƙarfe 5 muka fita zuwa Maitama da ke nan cikin Abuja. Tunda muka fara tafiya na ga mota na bi na sosai, na ƙara speed ɗin motata. Muna fakin suna wucewa a guje, ban damu ba na shige abina ni da ‘yata. Sayayya ne mata abinka da yaro, muna cikin ɗiban kaya ta silale ta yi gurin kayan wasan yara. Na gama ina neman ta ban ganta ba sai jin kukanta ne a can wani ɓangare. Da sauri na isa gurinta. Ikon Allah. Sakamakon ganin wasu yara suna kama mata gashinta iyayensu na dariya. Ina zuwa na bige hannunsu na kalli iyayen cikin ɓacin rai na ce, wannan abin da kuka yi ya dace? Ku bari yaranku suna ja mata gashi kamar ba ku da imani? Yo masu to masu ‘ya. Da alamu ‘yar aikinta ce ke, to ko ma yaya ne ai yara suke wasa da ita kuma ni ba. Dakata malama. Daga jikina ta fito kuma ina jin zafin ɗigar ƙwallarta. Ko sautin kukanta na ji razana nake. Banzaye jakuna kawai.
Ina gama faɗar haka na juya da yarinya ta muka biya abin da muka ɗauka zuwa gida. A cikin kwana 2 na samu saƙon karta kwana ya fi guda 100 akan tayin Aliyu aikin Aliyu Ibrahim Indimi, kai har kuɗi aka turo min na fitar hankali. Na je bank na maida musu kuɗinsu. Ina duba wani mara lafiya suka shigo da shi, uwar na baya, Aliyu yana gaba. Tunda muka haɗa idanunmu zuciyoyinmu suka shiga bugawa. Janye idanuna ne daga gare shi na ci gaba da aikina. Anti, na ji muryar Alam da ta shigo da gudu har tana bangaje Mrs. Indimi. Salamar mara lafiyar ne na ɗauke ta na ɗaura ta akan tebul ɗin gabana na ce, "Alam, ke da wa kuka zo?" Dariya dai sannan ta ce, "Ni da Uncle Abdul Bashari ya tafi ofishin kaka." Jan hancinta na yi muka ci gaba da hiranmu. Yadda zuciyar ke tsananta bugawa haka ni ma nawa yake yi, amma na yi ƙoƙarin ɓoyewa. Juyawa ya fita sai a lokacin na ɗago kaina na bi shi da ido. Takowa Mrs. Indimi ta yi har gabana tana ƙoƙarin taɓa min ‘ya, ne maza na janyo ‘yar ta faɗo kaina. Cikin dakakkiyar murya na ce, "Kar ki kuskura ki taɓa min ‘ya. Na faɗa miki. Idan na saka aka sace ta me zaki?" Miƙewa ne na maida Alan kujera na tako har gabanta cikin murmushi na ce, "Ko da kuwa ɓatan hanya ta yi, to ki rubuta ki ajiye. Haka ɗanki zai koma ga mahaliccin shi bai san waye shi ba. Kar ki taɓa ni, kin san kar ki taɓa ni, kin sa ana bibiya ta ko? Ki mai da hankalinki, ni rayuwata kike nema, na san da haka ne. Kuma ni ɗanki nake nema. Ɓace min da gani, kin girma amma har yau zuciyarki babu Allah a cikin shi." Ina gama faɗa haka na juya na koma gurin zamana. Tabbas na kula da ita dalilin da ya sa ta ɗauki Aliyu zuwa Chicago. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.